Labarin wani zaki wanda ya damu wani ƙauye, a inda wani yaro ya yi maganinsa. A wani ƙauye an yi wasu mutane waɗanda suke rayuwa a cikin wannan ƙauyen. Shekara da shekaru suna zaune a cikin wannan ƙauyen cikin aminci da kuma wato zaman lafiya. Iyaye da kakanni sun gaji noma da kiwo a cikin wannan ƙauye. Duk lokacin da suka shuka amfanin gona, sai wannan zaki ya fito don ya hana su ɗibar amfanin gonarsu. A wani lokutan kuma yakan cinye musu mutane ɗaya bayan ɗaya. Wannan abu yana matuƙar damun 'yan cikin wannan ƙauye, har suke cewa a ce wai wani zaki guda ɗaya ya fito ya hana su walwala a cikin ƙauyensu. A cikin wata shekara zaki ya hana su ɗibar amfanin gona. A wannan shekarar sun yi aiki tuƙuru domin sun yi noma sosai domin su samu albarkacin amfanin gona. Sai zakin ya kasa ya tsare, ya hana su ɗibar amfanin gonar da suka shuka. Wannan abu yana matuƙar damun mutanen ƙauyen don har yunwa ta fara kama su a wannan ƙarni. Wani yaro mai suna Kojo, ɗan kimanin shekara 12 a duniya, ya shawarce su da cewar ya kamata mu yi fito na fito da wannan zaki domin su ɗibi abincin da suka sha wahala wajen nomawa. Wata rana zaki ya kukan kura ya shigo cikin wannan ƙauye, ya dinga yi musu ɓanna ɗaya bayan ɗaya. Kowa hankalinsa ya tashi jin yadda zakin ya ɓallo ya shigo cikin gari ya dinga kuka da kururuwa. Mutane suka dinga jin tsoro har suna ɓuya a cikin bukkokinsu. Kojo ya ga danginsa gaba ɗaya suna kuka suna makyarkyata, shi kuma yana shirin yaƙi. Ya ɗauko kwari da gwafar mahaifinsa, ya fito domin ya je ya tunkari wannan zakin. Iyayensa suka taso a firgice, wato suna roƙonsa da cewar kada ya je ya tunkari wannan zakin. Amma kuma Kojo gaba ɗaya bai san suna yi ba don ko sauraron su bai ba. Kojo daga baya ya ce kada ku ji tsoro, ku dai kawai ku zuba sarautar Allah idanu, domin yau sai na kawo ƙarshen wannan zakin. Yana fita Kojo suka yi arangama suka yi gaba da gaba da wannan zakin. Zakin yana kururuwa ya tunkaro shi a fusace yana cewa wannan yaron shine ma zai yi yaƙi da ni? Ana cikin fafatawa Kojo sai ya ɗau numfashin wannan zakin, wato sai ya ɗana kwari da kwafashi sai ya harbi wannan zaki a kafaɗar shi. Zakin ya yi ihu ya koma gefe guda, wato yana ta kururuwa. Kojo sai ya ƙara ja da baya, ya ƙara harbin shi a inda ya harbe shi ɗazu, ya ƙara harbin shi a kafaɗa. Zakin ya ja da baya yana faman kururuwa yana tangaɗi. Baya ga zakin ya faɗi ƙasa yana ihu, Kojo sai ya kirawo wato dukkanin mutanen gari. Ya dinga shela yana cewa kowa dukkanin jama'a su fito domin su ƙarasa kashe wannan zakin. Kowa sai ya dinga ɓuya ya ƙi fitowa daga cikin gidan shi. Daga bisani kuma bayan sun ga zakin yana shure-shure yana kakarin mutuwa, wasu kaɗan daga cikin wato mutanen gari sai suka fito suka haɗu domin yi wa zakin rubdugu. Suka dinga dukansa da suka har sai da suka tabbatar da zakin ya daina motsi. Suka ƙyale shi bayan sun tabbatar da zakin ya mutu. Tun daga wannan lokaci suka samu iskar shan ‘yanci a cikin ƙauyen nan nasu, wanda a yanzu Kojo ya zama abin alfahari da kuma abin nunawa a cikin wannan ƙauye. Suna ganinsa a matsayin wanda ya zama sanadiyar samun ‘yancinsu. Da ba don ya aikata abin da ya aikata ba, da har yanzu wayannan mutane suna cikin bautar wannan zaki. Ga yunwa sun kasa amfanar wannan albarkacin gona da suka shuka. Dalilin wannan zaki wanda ya addaba musu. Haka Kojo ya ƙara samun ɗaukaka a cikin wannan ƙauye. Haka iyayensa suka dinga farin ciki da murna don ganin samun Kojo a matsayin ɗansu. Duka-duka na muka kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya ta Kojo da Sarkin Zaki. Muna ƙara tuna muku da subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyinmu da mun ɗora.